Ku zo ku ji waƙa, ina so ku zo ku ji waƙar ɗan ƙwallo. Zance ya ƙare, Messi yana a saman duka ɗan ƙwallo.
Zance ya ƙare, Messi yana a saman duka ɗan ƙwallo. Ya sakani so tunani, kisa na zuciya cikin in zauna a rashin so shi kenan.
To, da farko dai sunana Haiba.
Da ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Ni dai ɗan unguwar Gwammaja ne, an haife ni a unguwar Gwammaja, kuma na yi karatun firamare a Garin Special Primary School, sannan na yi na secondary a Gwammaja 1.
To Malam Abba, ya aka yi ka fara waƙa?
Ok, gaskiya abin da dalilin fara waƙa na shine akan wata yarinya. Lokacin muna 'yan ƙananan, muna 'yan primary 1, so na dai ganta ina son ta amma na kasa gaya mata. To zan iya cewa wannan shine dalilin fara waƙa na, sai na yi amfani da wannan damar na mata waƙa kuma saƙon ya isa gare ta.
To daga nan kuma sai abu yakan kama kuma aka rinƙa Kamar waƙoƙi nawa ka yi bayan nan?
Gaskiya. Ok, gaskiya na yi waƙoƙi yanzu na soyayya kawai at least za su iya kai ƙwaya 100. Banda irin na aure, na siyasa, na suna da sauransu.
Amma wanne ka fi?
Gaskiya na fi ƙarfi a waƙoƙin soyayya tunda da su ma aka sani.
To ita yarinyar da aka yi mata waƙar iso saƙo kuma ya je inda ake so, yaya soyayyar ta kasance?
Eh, gaskiya saƙo ya je kuma na samu karɓuwa sosai, sai dai ka san irin wannan soyayyar na ƙuruciya, sai da yawa za ka ga ba a cika ma yin aure ba.
Ya sakani so tunani, kisa na zuciya cikin in zauna a rashin so shi kenan.
Wane irin nasarori aka samu?
Ok, gaskiya na samu nasarori sosai da sosai, tunda kaga ta kai ga in ka je guri ma jama'a za su gane ka, sun san ka, kaga wannan ma nasara ce. Bayan kyaututtuka kuma da mutum yake samu.
A lokacin da ake ta gwagwarmayar waƙar faɗi tashi, wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya ne na fuskanci ƙalubale iri-iri musamman daga gida. Gida sun so su hana, amma daga baya da suka fahimci ita ce burina kuma sai suka ƙarfafa min gwiwa. Alhamdulillah, kuma da taimakon nasu, da taimakon Ubangiji, da taimakon su kuma an samu nasara.
Aƙalla za ka yi shekara nawa da fara waƙa?
Shekara na 11.
Wanda wace waƙa ce daga ciki za ka iya ɗan rera mana?
Akwai waƙa na ta Arashi wacce Maryam Yahaya da Garzali Miko su suka kan wannan waƙar. Ina son ta sosai duba da ita aka fara gane ni. So gaskiya ina alfahari da wannan waƙar.
So yanzu waƙoƙinka da kake kenan kamar ana yin amfani da su a TikTok ko 'yan fim suna amfani da shi.
Gaskiya ne.
Kamar wane waƙoƙi da wane waƙoƙi suka fi amfani da su?
Tunda kaga yanzu already akwai waƙa na da take ta tashi a TikTok. Zaka je ana na san wasu za su dinga ganin ban san ciwo na kaina ba. Uzuri zan yo ga masu batun domin ba su faɗa su ba. Ni dai na cika burina ban yo so na maso wani ba. Inda ni ɗaya ce ya yo sabo, a so yau na samu rabo. Zan rayu da shi ko ba kwabo, ƙauye ko bukka zan jure.
Daga yau ku kira ni ɗan sarki a sauran na gamo da katar. Da yarinya diyar asali zubinta na larabawan katar.
So za ka iya rera mana waƙarka ta farko da ka fara sadaukarwa ga yarinyar da kake so?
Waƙar na
Waƙar da ka fara yi a farkon fara waƙanka.
Ok.
Wacce saƙo ya je inda ake buƙata.
Sunan waƙar Khadija. Khadija ina son ki a cikin raina banda kamar ki, da biyanki ba zan samu ba, kishiya ba zan yi miki ba. Ita ce waƙata ta farko.
Amma masu sauraro za su so su ji ta ya aka yi har ita wannan budurwar taka wacce kake so ka idarwa da saƙo kai mata waƙar, saƙon ya je har gare ta, ya aka yi aka kai mata waƙar har ta ji waƙar?
Waje gaskiya ne lokacin da na yi waƙar abokanai na su ne suka kai mata, don tun a lokacin ma waya ma ba ita ba ta da waya, bani da waya, irin CD ne haka abokina ya karɓa ya je kai mata aka kunna a gidansu. To ƴan uwansu gaskiya ƴan gidansu da iyayenta ma da kowa na burge su a nan lokacin.
Wannan ta ɓangaren abokina saƙon ya je gare ta.
So a gidansu kuma ba a nemi a ce ana son ganinka ko wani abu ba?
To ya kasan su iyayen a wannan lokacin kawai suna ɗauka abu ne kawai abu ne na wasa. Tunda tana yarinya ina yarinya, sun san cewa kawai abu ne na wasa, kuma za ga iyaye suna barin yara, suna ba yara nan damar su yi abu na lokaci.
So a cikin waƙoƙinka wane waƙoƙi ne suka fi trending a Shafin TikTok?
Shafi na. Gaskiya ne, waƙar da ta fara yin trending a shafina na TikTok ita ce waƙar da na wa Messi ɗan ƙwallon ƙafa lokacin da ya ci World Cup. So waƙar ta zaga duniya sosai, don a wannan lokacin har kyautar mota aka bani a dalilin waƙar. So bayan ita kuma akwai waƙar da na yi ta murnar cin zaɓen Abba Gida Gida.
Masha. Eh.
Ita ma wannan waƙar ta yi trending sosai, don zan iya ce maka ma lokacin da aka sanar da Abba ya ci zaɓe, da ita jama'a suka ta yin status a gari.
To a ciki wacce za ka rera mana a ciki?
Ok, akwai waƙar Messi.
Eh.
In ku zo ku ji waƙa, ina so ku zo ku ji waƙar ɗan ƙwallo. Zance ya ƙare, Messi yana a saman duka ɗan ƙwallo.
Zance ya kare, Messi yana a saman duka ɗan ƙwallo. Iye, zance ya kare, Messi yana a saman duka ɗan.
To wane ƙalubale ka fuskanta bayan na gida a waje?
So gaskiya a masana'antar mu ta Kannywood na fuskanci wani ƙalubale wanda duk sanda zan tuna da abun nakan ji babu daɗi. Saboda su manyan namu na Kannywood, a cikin manyan jaruman Kannywood akwai wanda duk sanda ma zai saki ko fim ko wani abu zai tagging ɗina, zan gani, zan yi reposting ma, zan ɗora, in ɗora a duk wani abu nawa. Ni ma kuma duk sanda zan saki waƙa zan ɗora, zai reposting da sauransu, zai tallata min. To ranar da aka ce Abba ya ci zaɓe, ranar da aka sanar Abba ya ci zaɓe, na yi tagging ɗinsa da waƙa na murnar cin zaɓe a TikTok, ba ma a wannan a Instagram ba ma a TikTok ba. Abin da ya gaya min shine wannan ya zama na farko, ya zama na farko na ƙarshe, kar ka ƙara tagging ɗina kan wannan abun. Ni kuma abin da na ce masa shine to kai haƙuri, ni ne na yi tagging ɗinka, shi yasa za ka gaya min haka, da ban yi ba da ba za ka gaya min haka ba. Amma ka haƙuri, har abada ban ƙara tagging ɗinka ba. To wannan abin da tana yana ɓata min rai. Kuma tun wannan lokacin ban ƙara tagging ɗinsa ba, kuma shi ma bai ƙara tagging ɗina ba. So wannan abin ina tuna yana ƙara ɓata min rai. Duba da dama a harkar tamu za ka ga harkar kamar baƙin ciki yayi yawa a cikinta.
A harkar waƙa me kake tunawa wanda kullum a kullum idan ka tuna shi kake jin farin ciki, kake jin daɗi?
Gaskiya babban abin da nake tuna a harkar waƙa nake jin daɗi shine duba da sanda na fara waƙa, a lokacin da na fara, sau da yawa wasu za su yi maka dariya, wasu za su ɗauki ka ma ba ma ka san me kake ba. Tunda a lokacin sai da kasance in na je makaranta ma karatun ma ba shine a gabana ba, yawanci duk littattafai na na cika su da waƙoƙi. To abin da ke sa ni farin ciki shine duk wanda suke ɗaukar abun nan nawa kamar rashin aikin yi da wani abu, za ka ga yanzu su ɗin ma wasu ma a ƙasan mu suke a ofis ɗin nawa. Wasu ma suna cikin ofis ɗin suna ƙasa na. So ina jin daɗi. Sannan kuma bayan wannan da irin kyaututtuka da na samu, tun da ka ga a dalilin waƙan wannan waƙar Messi an bani mota, sannan kuma akwai gidan biki da na je shi ma an ban mota. Banda mashina da aka bani ya kai sau huɗu. So kaga ko wannan zai sa in ji daɗi sosai, kuma in dai zan tuna ina jin daɗi.
Akwai lokaci idan dare ai akwai rabo, ina nan da ke sa'ar kin ji sai ba.
Akwai lokaci idan dare ai akwai rabo.
Wane irin saƙo za ka aika ga masoyanka?
Ok, gaskiya saƙon da zan aika ga masoyana shine ina godiya da soyayya da suke nuna mana, domin idan mun yi, idan muka yi suna ji. Tunda dama burin duk wani kowane mawaƙi shine a ce idan yayi ɗin su sun karɓa, tunda idan aka ce kai zaka ji kayanka abin ba zai ƙayatar ba.